Shin kun san adadin kuɗin da gwamnatin tarayya ta tura wa jihohinku a satin da ya gabata? To fa, gwamnatin Najeriya ta raba wa kowace jiha maƙudan kuɗaɗe. Biyo bayan ribar da aka ci bacin da aka cire tallafin man fetur, ku biyo ni ku ji iyaka abin da jihohinku suka samu. Kamar ce gani, wannan shine complete list ɗin da aka tura wa kowace jiha a Najeriya. Ba an fara waɗanda suka samu naira biliyan 7 7. Akwai Yobe, Zamfara, Plateau, Nasarawa, Kogi, Kaduna, Gombe, sai kuma Ebonyi. Sai kuma waɗanda suka samu miliyan 8 8. Akwai Taraba, akwai Sokoto, akwai Niger, sannan akwai Kebbi, sai kuma Bauchi, Adamawa da kuma Abia. Sai kuma waɗanda suka samu biliyan 9 9. Akwai Jigawa, akwai Imo, sannan akwai Benue. Sai kuma waɗanda suka samu biliyan 10 10. Akwai Oyo, akwai Ondo, sannan akwai Borno, Anambra, sai Edo. Kano ita kaɗai shi samu biliyan 13. Sai kuma waɗanda suka samu maƙudan kuɗaɗe, akwai Rivers mai 28 billion, sai Lagos mai 23 billion, sai Delta mai 38 billion, sai Bayelsa mai 22 billion, sai kuma Akwa Ibom mai 26 billion. Wanda ba sani ba, wannan rabo ne da Federal Account Allocation Committee suka yi, wanda ake kira da FAAC, wanda biyu daga cikin jigajigen mambobin shi akwai Zainab Shamsuna Ahmad da kuma Mr. Ahmed Idris, Accountant General kenan na Federation da kuma Minister of Finance, Budget and National Planning. Shin wani albarkacin baki za ku tofa game da wannan rabo da aka yi? Allah ya sa mu dace.